Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sam kar ki canza mana nufina a kanta. Na gaya miki zan yi amfani da aurenmu na canza mata rayuwa. Ita ɗin tana buƙatar gyara a dukkan lamarinta, kuma ina fatan ni zan saka man farin ciki. Na mayar da ‘yarta ta gari wanda kowace uwa za ta yi alfahari da hakan. Amma babu son ta a cikin zuciyata sai soyayyar ‘yan uwantaka. Idan kuwa haka ne, tabbas ka ɗebo ruwan dafa kanka, domin ba zan taɓa yarda ka kusanta da wata mace bayan ni ba. Bari na fito maka a mutum, na tsani Janna. Ita ce mace ta farko da na fara tsana a cikin rayuwata tun ranar da na ganta a farko. Ina jin in har ka ci gaba da kusanta kanka da ita, za ka ja da na sanin da za mu yi. Don tabbas zan iya zama ajalinta, ba na son ta, na tsane ta. Ka daina kusanta kanka da ita in har ba kana son na aikata abin da za mu yi da na sani ba. Kai ɗin nawa ne, babu wata mace da zan yi sharing da kai. Zauji ba a haife ka don mata biyu ba. Mari ya kai mata cikin tsananin mamakin yadda take furta kalamai bayan ta kama wuyan rigarsa. Tsananin mamakin kalamanta da rashin tauhidinta suka sa ya ringa mata wani kallo. Zai kai mata wani marin sai kuma ya fasa ganin yadda take nishi da ƙyar tana cije baki cikin kuka. Ƙarar faɗuwar kayan da Janna ta kawo mata na tsaraba ya sa suka mai da hankali kan ƙofar. Janna ce a tsaye tun lokacin da suke sa'insa ta shigo. Har ta juya ta fasa ba ta kayan bebin da ta siya musu. Ganin suna hayaniya ya sa ta juya saboda maganar ba ta shafe ta ba. Amma jin Mushrat ta ambaci sunanta tana faɗin ƙarara tsanar da ta yi mata, ya sa ta cika da mamaki. Kenan gaskiyar Ummu da Hajiya Baba ba so na tsakani da Allah take yi ba. Ni kuwa me na mata a rayuwa bayan ta san cewar mijinta ba shi a gabana? Shi ne har take iƙirarin za ta iya kashe ni? Tsoro ne ya cika ta domin ganin fuskarta da halin da take ciki. Ta san za ta iya aikata hakan. Anty Mushrat, dama ba so na tsakani da Allah kike yi ba? Na ɗauke ki kamar ‘'yar uwata wacce muka fito ciki ɗaya. Ta yi mata tambayar cikin tsananin mamaki tana nuna ta da yatsa. Idanu ta gwalalo mata cikin kuka ta fara cewa, tabbas ba na son ki, na tsane ki. Kuma idan akwai wacce nake jin zan iya kashewa, ke ce. Kar ki manta tabon da kika yi mini wanda na cika da son ɗaukar fansar da zai zama illa ga rayuwarki. Kuskuren da kika yi na yarda aka aura miki mijina kika sa aka yi mini kishiya ya sa na ƙara tsanar ki. Don haka in kina son rayuwarki, ki fita daga rayuwar mijina. Kar ki yi gigin tura masa son ki a zuciyarsa. Kallon ta ya yi cikin mamaki yana ƙara gaskata tabbas kan kishi babu abin da mace ba za ta iya ba. Ga shi yau matar kirki wacce yake ganin babu macen da ta kai ta hankali da nutsuwa da ilimi, ta rikiɗe ta koma kura da fatar akuya. Sai ya ƙyale ta ta gaya mata duk abin da ya fito daga cikin bakinta don ta fahimci da wa take zama. Ta canza takun zamansu saɓanin da da take mata kallon tamkar ‘yar uwa ta jini. Haƙiƙa kin zama kura da fatar akuya. Ban taɓa kallon ki da wani mugun nufi ba tun ranar da aka aura mini ya Ajmal. Kullum burina na bar gidanku ku zauna lafiya. Kan me za ki tsane ni da iƙirarin ganin bayana bayan kin san mijinki ba shi a gabana? Kuma kika shiga jikina kika san sirrina kike haɗa mini duk wani tuggu. Ya yi ta dukana kamar ya samu jaka. Kin yi kuskure, Anty Mushrat. Ba na son mijinki, amma tun da kika yi mini haka sai na haramta zaman lafiya a tsakaninku. Na ɓata zaman aurenku sannan na je na auri zaɓina. Ta ce tare da sakin kuka ta zubar da kayan ta ruga da gudu sashinta. Har cikin ranta ta ji babu daɗi domin ji take tamkar Ummu ko fiye da hakan. Yanzun hakan ta so ta ba ta tsarabarta, ta sanar mata da duk abin da ya faru a tsakaninsu. Amma sai ta ji abin da take faɗi wanda ya sa ta gane kura ce da fatar akuya. Ajmal kallon ta ya yi cikin mamaki ya juya ya fita yana jin yadda kukanta ke damunsa, musamman cikinsa da yake tsoron kar ta illata masa. Amma haƙiƙa ta aikata ba daidai ba. Addini ya hore mu duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Ta sanya ta yarda da ita, ta ba ta amanar rayuwarta, ashe zagon ƙasa take mata.
Dama tuntuni ya fara zargin hakan, sai ga shi yau kuma da kanta ta sanar masa da bakinta. Mushrat kifa kanta ta yi tana matsanancin kuka. Ko kaɗan bata ji komai ba don ta gane abin da ke zuciyarta. Don yanzu so take kowa ya kama gabansa. Rashin kiranta da bata yi ba ya dugunzuma ta, ya sa ta shiga tsananin tashin hankali tare da tunanin komai ya faru a tsakaninsu. Musamman yadda ya dawo mata ya yi sanyi tamkar ba shi ba, domin hatta idanuwansa mutum ya kalla ya san yana cikin damuwa. Shin ta yi nasarar saka masa sonta ne a cikin zuciyarsa ko wani ƙullin ta yi masa? Ta yi tambayoyi birjik, babu mai amsa mata. Miƙewa ta yi tana tafiya da ƙyar tare da ɗaukar aniyar ko ma me zai faru ba za ta taɓa yarda ta yi rashin masoyi kamar sa ba. Don haka za ta fito da makaman yaƙi ta zuba tare da ɗaura aniyar yaƙar duk wanda zai raba ta da uban ɗanta. Cikin kuka Jannat ta ɗauki makullin motarta ta nufi gida. Ta saka a ranta tunda ta munafunce ta, kafin ta bar gidan sai ta saka ta raina kanta. Za ta nuna mata ita ƙaramar mara wayo ce, domin tunda ta ga ya fara saki da ita ya canza mata, sai ta saka mata hawan jinin da zai sanya ta kumbura ta yi bindiga a lokaci ɗaya. Sosai take kuka a hanya tana tuƙi tana share hawaye, har cikin zuciyarta ta so Mushrat da zuciya ɗaya, sam bata taɓa tunanin za ta iya cutar da ita ba. Tana isa gida mutanen gidan su ma suka fara murna, wanda ta kawar da damuwar da ke zuciyarta. Ta saki suna hira. A ɗaki ta kalli Ummu da tun da ta dawo ta fahimci ba ta cikin natsuwarta. "Sis, lafiya? Ni fa tun da kika shigo na fahimci akwai abin da ke damunki. Ko Yaya Ajmal ne?" Ta yi mata tambaya tana kama hannunta ganin hawaye sun fara zuba a kuncinta. Kuka ta saki sosai tare da kifa kanta a kafaɗarta. "Anty Mushrat ce. Ashe ƙaunar da take mini ba don Allah ba ne? Da kunnena na ji tana gaya masa za ta iya kashe ni matuƙar ya fara sona. Na ɗauke ta ‘yar uwa, ina gaya mata sirrina, ashe zagon ƙasa take mini. Jin ta nake tamkar ke Ummu, kuma kin san duk wanda ya kai matsayinki haƙiƙa ina son shi, don jin ki nake yi kamar mom ta haife ki. Ke ce kika zamo ‘yar uwata, kike sanya ni dariya a duk lokacin da muka yi faɗa. In na tuna dariya nake yi sosai maimakon na ji haushinki. Matsayinki fa na bata amma ta ha'ince ni." Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ta ce cikin mamaki tana girgiza kanta. "Ai ni dama tuni na gano lagonta, saboda tun lokacin da kika yi birthday ta gaya masa da faɗa masa inda muke na fara zarginta. Ke ce dai idonki ya rufe kika kasa fahimtar hakan, amma matar nan muguwar makira ce." Ta ƙarasa maganar tana kallon ta. "Zan nuna mata kuskurenta. Mijinta ba shi a gabana, amma tana buƙatar ta san ainihin kalata. Ta san cewa ba na son ya Ajmal." Ta kasa ƙarasa maganar sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Da ƙyar Ummu ta rarrashe ta sannan suka ci abinci. Ajmal zaune a ofis ɗin Alyasa'u dafe da kansa da yake sara masa. "Yanzu kana nufin ka rasa wannan damar? Wallahi lamarinka yana bani mamaki." Ya ce mishi cikin takaici ganin ƙaramar yarinya na son saka mishi damuwa. "Ba zan iya haike mata ba. Matuƙar ba ta so na. Ni kuma ba zan yi mata dole ba, son ta nake tsakani da Allah, ba don wani abu ba. Matuƙar za ta zamo mace ta gari, ta zama mai biyayya ga iyayenta. Hakan ma kawai ya ishe ni, sai dai ina tsoron ranar da za ta buƙaci saki, domin na tabbata ko numfashina za a raba ni da shi ba zan iya sakinta ba. Idan kuwa hakan ne, dole ka yi nasarar siye zuciyarta." Dr. Irfan ya ce cikin damuwa, "Hakan ba zai yiwu ba. Ƙarin damuwata matar kirki da take son ta zama wata kala." "Ka share ta, kishi ne irin na mata. Dama kuma ai ba za ta ƙi yi ba in har ta ga ka kamu da sonta." Alyasa'u ya ba shi amsa. Ɗaukar makullin motarsa ya yi tare da kallon su, ya yi musu sallama ya fice. Rako shi Alyasa'u ya tare da ƙara jaddada masa ya zamo namiji ya iya riƙe gidansa. Da ya dawo gida ɗakinsa ya wuce, ganin babu motar ta hankalinsa ya tashi sosai. A tunaninsa ta tafi kenan. Ɗakin Mushrat ya nufa wacce take kwance kan gado, idanunta biyu tana tunani, amma ba bacci take yi ba. Jin shi ya sa ta rufe ido don ba ta son ganinsa. Ɗan tsayawa ya yi jim ya koma ɗakinsa. Yana ɗakinsa yana karatu amma hankalin shi na gate ya ji shigowar mota. Har zuwa Magrib ba ta shigo ba, wayarsa ya ɗauka don ya kira ta sai kuma ya fasa. Ya fito bakin gate ya zauna a gurin. Jin hon ɗin motar ya ji natsuwa tare da sakin ajiyar zuciya.
Sauri ya koma falo yana hangen lokacin da ta shigo da motar. Hango Ummu cikin motar ya ɓata ransa matuƙa tare da addu'ar Allah ya sa kar gobe Hajiya Baba ta dawo. Da takaici ya ishe shi, da sauri ya saki labulen tare da shigewa ɗakinsa. Tunda suka dawo ba ta yi gigin shiga sashinsa ba, domin abin da ya yi mata ya saka mata tsoron shi a zuciyarta. Ta mai da hankalinta kan jarrabawar da ya tunkaro su, wanda take saka ran daga shi ta gama zama a gidansa. Ba ta bi ta kan Mushrat ba, domin Umma ta yi mata nasiha ta bar ta da Allah, wanda ta ga babu amfanin kula ta, tunda wanda take faɗa wa kansa baya gabanta. Ita kanta Mushrat da ta ɗauki fushi da shi kan dole ta watsar ta rungumi mijinta, ganin babu wani jituwa a tsakaninsu. Cikin dare naƙuda ya kama Mushrat, ta kama naƙuda, take ya nufi asibiti da ita. Bayan baƙar wuyar da ta sha ta haifi yaro namiji amma babu rai. Dukkaninsu sai da suka zubar da hawaye, musamman ganin irin wahalar da ta sha. Ajmal sai da ya haɗa da addu'a domin ya saka ran zai zama baba. Hankalin Mushrat ya tashi matuƙa tamkar za ta zauce. Daga baya ta fawwala wa Ubangiji da fatan samun wani. Tsakanin Janna da Mushrat babu magana, kowa harkar gaban shi yake yi, musamman Janna da gabaki ɗaya ta maida hankalinta ga karatu. Hankalinta ya kwanta ganin ko da suka dawo ba ta je ɗakin shi ba, wanda hakan ya tabbatar mata da zaman da suke yi ba ta sake zani ba. Rashin zuwan nata ba ƙaramin damuwa yake sa shi ba, sai dai babu yanda zai yi, don ya san abin da ya faru a tsakaninsu da wuya ta aminta ta ƙara kwana a ɗakinsa. Ji yake yi kamar ya dawo da Hajiya Baba ta rinƙa takura mata tana zuwa kwana. Sun kasance tamkar wasu amaren da suke jin kunyar junansu a washegarin da ango ya kwana ɗakin amarya. Ana saura sati ɗaya su fara jarrabawa, wanda Janna take jin kamar ta jawo shi ya zama gobe. Sai ƙungiyar makaranta na ASUU ta tafi yajin aiki. Yajin aikin ba ƙaramin ɗaga musu hankali ya ba, musamman da suke iƙirarin zai ɗauki dogon lokaci. Janna da Huzaifa har kuka sai da suka yi domin baƙin ciki, ba ma kamar Huzaifa da duk ya gama shirye-shirye. A lokacin da suke wannan baƙin cikin, Ajmal kuma zuciyarsa ta cika da farin ciki matuƙa da jin yajin aikin, domin yana ganin hakan wata hanya ce da zai ba shi damar da zai ƙara karkato da hankalinta gare sa. A zuciyarsa ya saka ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai bar wa Huzaifa ita ba, saboda a yanda yake jin wutar sonta yana ruruwa a cikin zuciyarsa, ba ya jin zai iya wannan sadaukarwar. Babu yanda za su yi, haka suka fawwala wa Ubangiji da fatan hakan ya zama alkhairi a gare su. Janna na zaune a falo, hankalinta na kan wayarta da take ƙoƙarin kiran Ummu, wacce ta je gida da safe kan za ta dawo zuwa anjima. Tana ɗaga wayar ta sanar da ita sun tafi gidan Nahadin ita da ƙawayenta da suka zo ganin ɗaki. Tsaki tai ta miƙe tare da canza kaya ta bi ta gida kan sai su dawo tare. Ajmal da ya dawo a gajiye yana hamma, yunwa yake ji sosai, amma hankalinsa na kan Janna, wacce ya gama yanke shawarar zai fito fili ya nuna dole a raba girki, don shi ya gama yanke shawarar zama da ita. Yana shigowa ya ga sashin nata babu kowa, turus ya yi don bai lura da motar da babu a gurin fakin ba. Wayarsa ya ciro tare da zama a sashin nata. "Hello, waye?" Ta faɗa cikin gatse da ɗaga murya. "Kina gidan uban waye?" Ya ce mata a maimakon ya amsa mata tambayarta. Cire wayar ta yi a kunnenta tare da kallon fuskar wayar tana tsaki don ta gane Ajmal ne, saboda ko lambar shi ba ta da shi. "Gidan Anty Nahalin." Ta ba shi amsa cikin ɓacin rai tana tura baki. "Da izinin uban wa kika fita?" Mamakin tambayar da ya yi mata ya kama ta, sai ta ce cikin tsawa-tsawa, "Dan zan je gidan Anty Nahalin shi ne sai na tambaye ka? To wai a dalilin me zai sa na tambaye ka? Da ma dai Dad ko Hajiya Baba ka ce na tambaya zan fi ganewa, saboda zaman aurensu nake yi." Tana gama cewa hakan ta daƙile wayar cikin ɓacin rai tana ƙunƙuni. "To mara kunya. Kar dai a ce Yaya Ajmal mijinki kike faɗawa hakan?" Nahalin ta yi mata tambayar daidai lokacin da ta ije mata farfesun kaji. Ɗaukar plate ɗin ta yi tana tura baki, "Shi ne mana, ai ya san ba na son takura sai ya yi ta fito da wani salo. Yanzun tambaya ta yake yi wai ina na je. Ke fa ba ki da kai. Maza ki tashi ki tafi tunda kin ga su Ummin sun tafi. Bari na saka miki abincin a kula." "Tab, wallahi babu inda za ni sai na gama cin abincina." Ta ce tare da ɗaukar plate ɗin tana ci ba tare da ta damu da kallon takaicin da take mata ba. Mijin Nahalin ya yi dariya yana girgiza kanshi tare da tunanin yadda Ajmal yake iyawa da ita. Ganin ba za ta tafi ba ya sa ta zauna suka ci gaba da hira.
Ransa ne ya ɓaci na kashe masa waya da ta yi. Ji ya kamar ya jawo ta ya mare ta. Kasa zama ya yi, sai ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Suna zaune suna hira, sam ta manta da ta yi waya da shi, sai suka ji horn. Kamar ƙarar motar Sheikh nake ji ko baby? Ya yi mata tambayar yana kallon ta da ta miƙe da murna. I, shi ne dama tun da na yi aure bai zo ba, ga shi dalilin dalili ya kawo shi. Ta ce cikin jin daɗin zuwan ɗan uwan nata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.